Yace wannan tana zuwa ta'udani alal Islami bil hadami, takan koma ne ta rusa musulunci da rusawa guda biyu. Ihdahuma, na farko, iltifatul juhali wal amma, da ta karkato da zuciya, ta maido da hankalin jahilai daga magarin mutane, ila zalika tawqir, zuwa ga wannan girmamawa da ka masa. Wallahi na kasa gane menene hikimar abin da ya sa malamanmu suke ƙoƙarin dole waɗannan yaran da Allah ya dakusar da su, ba sa'o'insu ba ne a shekare, ba sa'o'insu ba ne a ilmance, ba sa'o'in ɗaliban ɗaliban ɗalibansu ba ne. Me yasa suke ƙoƙarin dolen dole sai sun girmama su? Abin da ke bani mamaki, yake kuma bani takaici, yake sa mun tashin hankali a wani lokaci shine, ta yaya za a yi malamin sunna, ɗalibinsa haziki, ɗalibinsa mai ƙoƙari wajen yada sunna, ba zai ɗaga hannunsa ba ya ce wannan ɗalibina ne, don ya ƙarfafa masa gwiwa ba? Don me yasa? Amma me yasa haka bai faruwa a cikin malaman ahalus sunna? Ku ɗaga hannayensu ku ce wa'annan ɗalibanku ne, kun yadda da iliminsu, kun yadda da aƙidarsu, su ci gaba da karantar da al'umma. Ba ku yi haka ba kan mimbarorinku. Amma me yasa duk wata matsaya da aka samu kuke ƙoƙari sai kun yaba wa ɗalibai 'yan bid'a waɗanda suke rusa sunna? Faɗar su kullun da ku ne, faɗan su kullun da ku ne, faɗan su kullun da aƙidar ku ne, faɗan su kullun tare da abin da kuke ƙoƙarin dasawa ne wa al'umma. Ku dasa su rusa, ku dasa su rusa. Na kasa gane menene hikiman da yake cikin haka. Saboda haka ya ce fa ya'taqiduna fil mubtada'i annahu afdalun nas, sai su yi tsammanin wannan dan bid'an babu shakka yafi kowa falala. Wannan ita ce musibar. Wa anna ma huwa alaihi khairun mimma alaihi ghairuhu, sai su zata abin da wannan malami dan bid'a yake kai shine yafi alkhairi akan abin da su malamanmu suke kai ko kuma wasu suke kansa. Mu yanzu da muke ce kar a mu'amalance su, mu da muke ce kar a mu'amalance su, ku da kuke ɗaga hannunsu kuke girmama su, to sai a koma ana kallon mu ne 'yan taratsi, mu ne waɗanda muke so mu kawo wani abu a cikin addini, alhalin ku da kanku kun san wannan abin gaskiya ne, kun san gaskiya ne. Saboda haka ya ce fa yu'addi zalika ila ittiba'ihi. Imamu Shatibi ya ce wannan abin sai ya jawo ka samu wasu su bi shi ala bid'atihi, akan bid'arsa, duna ittiba'i Ahlus sunnati ala sunnatihim. Maimakon su je su bi Ahlus sunna da Ahlus sunna, sai su koma suna bibiyan wannan dan bid'a din wanda ka yabe shi, ka yaba shi a idon duniya ta gan shi. Matsayinka wallahi ya wuce nan, darajanka da muke gani da kimarka, na rantse da Allah ya wuce nan. Wannan yaron bai fi sa'an ɗalibin ɗalibin ɗalibinka ba. Wallahi wannan yaron bai fi sa'an ɗalibin ɗalibin ɗalibinka ba. Saboda haka babu kima a yayin da zaka darajanta shi, babu kima. Wallahi wannan taba sunna ne. Ya kamata ka duba matsayinka da darajanka a cikin sunna, da yadda sunna take alfahari da kai a Afirka. Bai kamata a matsayinka, na rantse da Allah, wannan watsa mana ƙasa a ido ne, wannan tozarci ne a wajenmu, ci baya ne kuma baya ne wannan gare mu. Yara ƙanana waɗanda iliminsu bai kai ko ina ba, kuna ɗarga darajarsu, kuma ba ahalin sunna ba, su ‘yan bid'a suna rusa sunna, suna rusa sunna. Wallahi wannan ci baya ne a cikin rayuwarmu da addininmu. Wallahi dole duk mai tunani idan ya koma ya ga makomar sunna tana cikin wani irin hali. Wallahi sunna tana cikin wani irin hali, sunna tana cikin wani irin hali. Saboda haka Imamu Shatibi ya riga ya fahimci wannan. Ya ce abu na biyu shine annahu idza wuqira min ajli bid'atihi, idan ya zamana ka girmama wannan mutumin, gashi dan bid'a ne, ka masa addu'a, ka hada babban arama daga cikin aramomin mu wanda muke alfahari da shi, babanmu, yayanmu, ya ja masa aya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sara zalika kalhadi almihrad lahu ala insha'i al-ibtida'i fi kulli shay. To wannan fa kaman ka buɗe wata ƙofa ce ta kirkiran wata sabuwar bid'a. Wa ala kulli halin, Fatahayya albida wa tamutu sunan. Ta wannan zaka ga sai wannan hanyar ya zamo ƙofa ne na barna, na raya sunna da kuma rusa bid'a. Wa huwa hadamu al-islam bi ainihi. Wannan shine asalin rusa musuluncin, asalin rusa musulunci da ake kira. Saboda haka na rantse da Allah, wallahi wallahi muna darajanta ku, muna kimanta ku da dukkanin wani girmamawa, amma gaskiya abin da ya faru ba mu ji daɗinsa ba, saboda muna duba makomar yaran nan, yadda suke rusa Izala, yadda suke rusa sunna, yadda suke rusa sunna. A ce malamin da muke alfahari da shi wajen yada sunna yake fada da bid'a tsawon rayuwarsa, matashi cikin matasan da muke koyi da shi, ya zamto abun alfahari a wajenmu, a ce shi dai daga shi dai tashi ya yabi malamin bid'a. Na rantse da Allah, wannan abun kunya ne a wajenmu. Wallahi wannan ci baya ne a wajenmu. Dole mu faɗi wannan, dole mu faɗa, dole mu faɗa. Wallahi wannan ci baya ne a wajenmu. Mu ba mu hana kai ayi mu'amala ba. Mutum ka je ka yi mu'amalarka, amma ya kamata malamin sunna ya fahimta a duk
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baka yan uwa masu albarka, ina man sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, ya yan uwa, kamar yadda kuka ji bayani a bakin wannan bawan Allah, wanda asalin abun a wajena ni na ga hoton Sheikh Kabir Haruna Gombe da Munir Koza, abinda na fara gani kenan a kafafen yaɗa zumunta, sada zumunta ɗin nan. To sai ni mamakin menene ya haɗa matacce da mai rai. To da na ci gaba da bibiya, sai na ga abin da ya faru, abin da ya jawo aka haɗa wannan hoto. Malam Ashek Kabir Haruna Gombe shine ya gabatar da Munir Koza a can a wajen aikin hajji, wanda abin bai tsaya a gabatarwar ba, bai tsaya a gabatarwar ba, ya ci gaba da yabansa da faɗin waɗansu kalmomi masu baƙanta zuciya a gurin mu mu ahalis sunna. A ce wannan kalmomin sun fito daga bakin a Sheikh Kabiru Haruna Gombe, yana faɗin su kuma akan wani ɗan bid'a, kuma ɗan bid'ar ma ba irin 'yan bid'ar da suke da ɗan 'yar kara hakan nan ko sassautawa ba, bal ɗan bid'ar da yake da rashin kunya da faɗin kalmomi na ƙazafi da wulaƙanci ga ahli sunna. Kuma yau shine babban malamin ahli sunna ya bige da yabansa. Babu shakka wannan abun ni akan kaina bai min daɗi ba, kuma da ahli sunnan da ya san me yake gudana a duniyar sunna da duniyar bid'a a yau, to ya san wannan abin ɗin bai dace ba. Kafin in yunƙurin gabatar da wani program don yin ta'aliki ko nasiha akan wannan abu, sai na ga ɗan uwana matashi mai kishin sunna ya yi bayani mai gamsarwa dangane da wannan abu da ya faru. Ya yi nasiha cikin ladabi da sanin ya kamata wa shi babban malamin namu wanda ya yi wannan kuskure. To sai na ga akwai wadatuwar kawai in tsaya akan abin da wannan bawan Allah ya faɗa. Ya yi maganganu na ilimi da nasihar da manyan malamai na duniya suka yi, wanda ni a ɓangare na la hajata ila i'ada, domin abin zai zama ma takrar. Saboda haka abin da zan yi tsokaci akan wannan kawai 'yan abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, ko shakka babu, shi bai bi maganganun Sheikh Kabiru Haruna Gombe daki-daki ya yi magana a kansu, bal ya faɗa a dunkule cewa bai kamata a yi yabon ba. Wannan nasihar tasa, gaskiyar lamari, nasiha ce a bar karɓa, a bar la'akari. Don haka matakin farko ina cewa da malamanmu, manyan malamanmu na ƙasa, domin wannan nasihar ba ta tsaya akan shi Sheikh Kabiru Haruna Gombe kaɗai ba, tunda an yi ta ne domin kada abin ya sake faruwa fil mustaqbal. Don haka manyan malamanmu na ƙasa, don Allah su ji tsoron Allah, su daina irin waɗannan abubuwa, wanda mu waɗannan abubuwa ɗin taɗe ƙafa ne gare mu. Abu na ɗaya kenan. Don Allah kada ku duba ƙananan shekarun bawan Allah nan, Dr. Jamilu Aliyu Waziri. Kar ku kalli ƙananan shekarunsa, bal ku kalli maganar da ya yi ta ilimi, kuma ku kalli manufarsa ta cewa yin hakan fa mu kuna watsa mana ƙasa a idani, kuma kuna taɗiye tafiyar mu. Ba wani matashin Ahlus sunna da zai wanda yake yana buɗe baki ya da'awa da zai ji daɗin wannan saugar. Abu na gaba, maganganun da shi Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya faɗa, ni ma cikin girmamawa ina hangar masa abubuwa kamar haka. Na farko, yayin da zai gabatar da shi wannan Munir Koza, sai da ma ya yabi ya gan shi da carbi a hannu yana zikiri. Yanzu duk raddin da manyan malaman Ahlus sunna suka yi akan riƙe carbi ana terere da shi, ana yawo, ana nuna mai riƙe carbin yana nuna shi na Allah ne. Wannan tun daɗewa malaman sunna sun yi condemning ɗin wannan abu, bai dace ga wani Ahlus sunna ba. Kuma duk inda zaka kai ga ba da sauƙi akan carbi, bai wuce ka faɗi halacci ba, halaccin yin amfani da shi. Amma ko ka ce halacci ne, tun da ya zama wani alami, ya zama wata alama ta 'yan bid'a, ya zama wajibi duk ahli sunna ya nisance shi, ya nisanci yabansa. Saboda haka kuskure na farko, sai da ya yabi carbi ma, wai gashi nan da carbi a hannu yana zikirin Allah. Yanzu kana recommending din wannan abin da yake yi wani abin kirki ne kenan. Carbi ya zama alami na 'yan bid'a. Duk wanda ka gan shi da dogon carbi a hannu yana tafiya yana muzmuz da baki, kakka raba ɗibi, ko baka taɓa ganin sa ba, to kawai in ka gan shi ka ga ɗan bid'a. Haka abin yake. Saboda haka sai ka tabbatar da wannan aiki aiki ne daga cikin aikin Allah. Wannan kuskure ne wallahi. Bayan nan ka yi amfani da wannan yaro zaƙaƙuri ne. In aka ce mutum zaƙaƙuri, wanda yake da dagewa akan wani abu mai kyau. Mu mun san kuma zaƙaƙurancinsa yana yi ne wajen yaɗa bid'a da kafata, domin ba karantarwar addini ta dame shi ba, karantarwar ɗariƙa ta dame shi. Kalmar zaƙaƙuranci da ka sake akan wannan yaron, wannan ma kana rusa taka tafiyar ne, domin kana cewa mai aikata abin kirki ne, mai dagewa wajen aikata abin kirki ɗin. Ɗaya kenan. Abu na biyu kenan. Abu na uku, kalma mafi muni da ka faɗa a kansa, wacce a cikinta akwai kai kana ƙaryata kanka, shine cewa yaron da yake ai malami wanda yake jagorantar wata cibiya ko wata tasha daga cikin tashoshin da suke yaɗa alkhairi a cikin al'umma. Akarmakallahu, cikin ladabi da girmamawa, ka san alkhairi kake yaɗawa, kai kuma kake yaɗa kishiyar nasa. In dai ka yadda abin da Munir Koza yake yaɗawa a cikin al'umma alkhairi ne, to me yasa kai kuma kake yaɗa kishiyar nasa? Abin da yake yaɗawa shine bid'a da ɗariƙa da fiffiƙewa wajen in za a nuna san annabi ma sai an wuce gona da iri wajen nuna san nasa. A duk lokacin da ka ji ya ambaci a so annabi, to ba fa so irin na sahabbai yake faɗa ba. A duk lokacin da ya ce a dage a ibada, ba fa ibadar da manzon Allah ya koyar yake faɗa ba, bal nasu na bid'a, na wuce gona da iri, na yi wa bid'a da saƙon manzon Allah kishiya, wannan ce abin da yake yaɗawa. Kai kuma sai ka zo ka ce wannan abun ɗin mai kyau ne. Akarmakallahu, bayanin da nake so in isar zuwa gare ka shine, a lokacin da ni nake a nan A karkara nake isarwa da ahli sunna na ƙauye saƙon manzon Allah. Nake jan hankalinsu akan su ibada irin ta ma'aikin Allah. Wataƙila sun yadda da ni ko suna ƙoƙarin yadda da ni a matsayina na mai da'awa a local level. Kawai sai suka samu wannan saƙon naka, kai kuma wanda nake ba su misali da shi, ina cewa su kiyayi saƙuƙunan da yake yaɗawa a kafafen labarai, su kiyayi bayanan da yake yi wajen warware bid'a. Ni nake faɗawa local ahli sunna wannan saƙon, kai kuma sai suka same ka kana yabon wannan mutumin. Baka tunanin ka ja min wani abu da zan kasa yin bayanin maya yake? Baka tunanin akwai taɗiya a cikin wannan bayanin naka? Kana yabon mutumin da duk mabiyanka, duk almajiranka suna ankarar da mabiyansu akan su lura da shi. Don haka faɗin cewa yana yaɗa alkhairi, yana jagoranta wata tasha wacce take yaɗa alkhairi a cikin jama'a, to gaskiya wannan akwai kai kanka kana ƙaryata kanka, domin kai kana yaɗa kishiyar nasa ne. Ba kuma yanda za a yi a ce abin da yake kishiya guda biyu, kishiyoyin juna guda biyu, a ce kowanne alkhairi ne. Wa'azinka kai Kabiru Gombe alkhairi ne, kuma wa'azin Muniru Koza alkhairi ne. Wannan dole a zaɓi ɗaya. Saboda haka gaskiya ka watsa mana ƙasa a ido, mun yi tufka, ka koma daga baya kai kuma a matsayinka na babban mu kuma kana warware tufkar, wanda wannan ɗin bai kamata ba, bai kamata ba. Sannan ala gafarta malam, kai ne kake nuna mana cewa kada mu yadda da da'awar irin sun Munir Koza da manyansa. Kai ne kake nuna mana haka. Kuma yanzu kai ne ka dawo ka ce abin da yake yi alkhairi ne, yaɗa alkhairi yake yi, kuma da'awarsa karɓaɓɓiya ce kenan. Abin da nake nufi a nan gurin, malam, da kanka ka tufka ka warware. Ban ga wata maslaha da sunnar Manzon Allah za ta samu a ƙarƙashin wannan abin da kai ba. Babu wata nasara da za ta samu. Ban ga wata riba da za ka ƙirga ba a ƙarƙashin wannan abin da kai. Bal sai dai faɗuwa, sai dai ƙalubale wanda yake ba kaɗan ba. Wataƙila a ce a'a, ai an je gurin aikin hajji ne, so ake a nuna wa jama'a a dunƙule ake. Menene amfanin a can kun nuna abin a dunƙule yake, kuma kun dawo nan cikin ƙasa kai ka ce ba daidai yake ba, shi ya ce ba daidai kake ba? Wace irin tufka da warwara ce wannan? Ai da muguwar rawa gwara tun da wuri ka a taka ta. Da ka je ka faɗi magana a Saudiya, ka dawo Najeriya ka ƙaryata kanka da kanka, gwara tun a ce a can ɗin a ce baka faɗe ta ba. Abin mamakin, na ga tsarin program ɗin yadda yake, ba wani program ne wanda aka yi na dole sai kayi yayi ba, bal kai ne kai ra'ayinsa, kai a ra'ayin kanka ka hange shi, kaga ya cancanta ka gabatar da shi ya zo ya ce wani abu. Wannan kawai ba haɗin kai ba ne ba, haɗa baki ne, kuma ƙarya ce kuka yi wa junanku. Shi ya yabe ka, kai ka yabe shi. Wallahi ƙarya ce kuka yi wa junanku, domin za ku dawo nan ƙasar ku ƙaryata kanku da kanku. Gaskiya ala gafarta malam, ba abin da ya haɗa matacce da mai rai face mai rai ɗin nan ya ɗau mataccen nan ya je ya binne. Tsakaninka da kowane irin ɗan bida'a kawai sai dai ya za a yi ka kifar da shi, ko ka yadda ko baka yadda ba, haka zancen yake. Kuma wa'azuzzukan ka suka nuna haka. Ku ne da kanku kuka nuna mana munin mutanen nan, kuma muka gane. Ku ne da kanku kuka nuna mana mutanen nan matsala ne, kuma muka fahimta. Kuma sai daga baya ku zo ku ce mana mutanen kirki ne. Allah ka kiyaye mu. Malam Kabiru Haruna Gombe, da Allah ka yi haƙuri. Abinda nake so in nuna maka, girman da Allah ya baka, darajar da Allah ya baka a duniyar sunna, ta fi ƙarfin ka tsaya kana mujamala da wani ɗan bid'a. Kuma ka sani girman da Allah ya baka ya sa kai fa yanzu duk kalmar da za ta fita daga bakinka a bar aunawa ce, a bar yin hisabi ce a kanta. Duk kalmar da ta fita daga bakinka akwai waɗansu durus da za a fitar a ƙarƙashinta. Saboda haka duk abin da za ka faɗa ya kamata ka san me kake faɗa, kuma ka sani cewa a duniyar social media muke, ba inda ba za ta shiga ba.
Kuma ba fasarar da ba za a yi mata ba. Amma kaman kai ka fito kana cewa da wani ɗan biɗa, wani zakakuri, wani wai mai yaɗa alkhairi, kana ce mana ita biɗa alkhairi ce kenan, dan ba abin da ke yaɗa a duniya idan ba bid'anci da fasikantar da mutane ba. Kuma kai akan kanka, matsayinka na Sheikh Kabiru Haruna Gombe, wallahi in bid'ar ƙasar nan da za a ce musu a izalar ƙasar nan kaf su ɗauko mutum ɗaya wanda suka fi tsana, to kai ne. Kuma ba zai yiwu ka wanke kanka daga wannan ba. In ko za ka wanke kanka daga wannan, sai dai irin usulubin wa'azin da kake yi na ragargazar biɗa da lalata ta da nuna mutane muninta, sai dai ka daina, kai ma ka koma wa'azi irin na 'yan walwudu'i da alwala, ka tsaya daga nan, banda nan ba za ka yi gaba ba. Amma in dai kana nan a irin salon da kake yi, kar ka yi tsammanin akwai wata rana da 'yan bida'a za su kalle ka da daraja ba a maka ba ko a ina ne. Saboda haka gaskiyar zance shine mu ƙananan masu da'awa ka ba da mu. Ahalus sunnan da suke karkara ake so a nuna musu haɗarin bida'a, ka taɗiye wannan tafiyar. To ina fatan akramakallahu zai iya fahimtar maganar nan da sauran 'yan uwana masu da'awa. Yanzu an zo an fara kafe hotonka da Munir Koza. Me alaƙarka da Munir Koza? Ba sa'anka ba a shekara, ba sa'anka ba a karatu, kamar yadda ɗan uwa Dr. Jamilu yake faɗa. Ba sa'anka ba a kowane ɓangare. Almajiran almajiran ka ma bai kai kafarsu ba. Almajiran almajiran ka suna nan sun hana shi sakat. Dama akwai tsoron fage a gurinsa, duk inda ka je yana kakatu shi kaɗai ne, amma ba in ya tashi tattaunawa da wani Ahlus sunna ba, mu mun san shi da wannan. Amma wai yau shine wai ka tashi wai kake cewa wai me yaɗa alkhairi ne a cikin al'umma. Kalmar da ka faɗa ta yabo a kansa, zaƙaƙuri ne, limami, me yaɗa alkhairi, me kaza me kaza, wannan ita ce haɗuwar, ita ce matsalar, kuma ita ce kuma abin da kai ka cizguna wa sauran ahli sunna, musamman mabiyanka. Suna nan sun ji abin bai masu daɗi ba. Yanzu an zo ana gwama hotonka da na Munir Koza, wanda tsakaninka da shi bu'dul mashriq wal maghrib tsakaninka da shi. Ai ka ma cuci takobi idan ka gwama ta da sanda, ka ce mata wai tafi sanda kaifi. A'a, da ka gwama ta din ma ka cuce ta. Saboda ka mu a ce an kafe hotonka da na Munir ma, an haɗa su guri ɗaya ana yaɗawa a duniya, mu ka cutar da mu, wallahi wallahi ka cutar da mu, ba mu san me za mu ce ba. Saboda haka ashe ba kai kaɗai ba, har sauran jama'ar ahli, shugabannin ahli sunna, ya kamata ku taka a hankali idan munasaba irin wannan ta kama. Dr. Jamil ɗin nan ya yi duk bayanin da zai abin da ya shafi maganganun malamai akan ya mu'amala tsakaninmu da 'yan bida'a za ta kasance, ya ya kamata ta kasance. Ya yi duk bayanan da zai, babu buƙatar in maimaita. Ni dai iya ɗan tsokaci na kenan, ina ankarar da ku, ku yi la'akari da maganar yaron nan, kar ku mai da shi ƙarami, kar ku kalle shi a matsayin ko yayi rashin kunya ko yayi rashin daidai. Bal inna ma abin da ya faɗa tsakani da Allah gaskiya ne, kuma alhaqqu yuqalu, gaskiya ita ya kamata a kama. Fanzur li zakal qawli la lil qa'ili, alhaqqu maqbulun walau min jahil. Ku kalli maganar da aka faɗa muku, kar ku kalli wanda ya faɗi maganar. Gaskiya abu karɓa ce ko a wajen jahili ta fito, ballantana a bakin mai da'awa mai kishin sunna. Kishin sunnan ne ma ya ingizo shi ya zo yake waɗannan maganganun. Allah ya dattar da mu, Allah ya ba mu ikon ku gane me muka faɗa, Allah ya sa ku yi aiki da abin, domin babu daɗi muna biye da ku kuma kuna jan waɗansu a jika mu, kuna sa ƙafa kuna haurar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.